Rangada namu wakan Ubangijin Allah ya bishe mu. Hallelujah. Mazaje ina kuke? Ina kuke? Muna yabe mai ceto. Mazaje ina kuke? Nace ina kuke? Muna yabe mai ceto. Mazaje ina kuke? Nace ina kuke? Muna yabe mai ceto. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu lafiya, muna yabe mai ceto. Allah ya ba mu mataye, ga su da lafiya, muna yabe mai ceto. Mazaje ina kuke? Mazaje ina kuke? Allah ya ba mu yara, ga su da lafiya, muna yabe mai ceto. Allah ya ba mu mataye, ga su da lafiya, muna yabe mai ceto. Mazaje ina kuke? Mazaje ina kuke? Muna yabe mai ceto. Hallelujah. Ai, cikin wannan ikkilisiya ba dukan mazan ba ne. Idan ka san kai namiji ne, idan kana kaunan Kristi, ka fito ka mara mana baya. Idan ba sani ka daura ba, ka fito ka mara baya. Ko ka iya waka ko ba ka iya. Idan ka sani namiji, ranar ka ne na yau, Ubangiji Allah ya taimake mu, ka fito mu ɗaukaka sunan Ubangiji tare. Idan baka ya tare mu, a matsa da shi baya, matsa da shi baya. Yau ne za mu ɗaukaka sunan Ubangiji. Sau ɗaya kawai ake yi shi a shekara. Hallelujah. Muna da waka da za mu rera da sanyin safiyar nan, amma kamin nan, a madadin shugabana da ƙungiyar gaba ɗaya, muna mika kalmar godiya zuwa ga shi babanmu da zarafi da ya bamu domin ya danka mana wannan rana mu yi wannan hidima. Ubangijin Allah ya bishe shi ya kuma taimake shi a cikin sunan Yesu. Mun kara godiya. Waka mu tana kan alama tambaya ce. Waka mu tana tambaye ka, tana tambaye ki, tana tambaye kowa. Mun riga mun ji kalamai a nan. So waka mu tana cewa, da me za a tuna da kai? Da me za a tuna da ke, ko da rai ko kuma bayan ka bar duniya? Yayin da muka ji, Ubangiji Allah ya taimake mu a cikin sunan Yesu. Da me dama za a tuna da kai? Da me yawa za a tuna da ke? Bayan ka mutu ka gama kalmar mutane, da me za a tuna da kai? Bayan ka mutu ka gama rayuwa da mutane, da me za a tuna da ke? Mu ji tsoron Allah, da me yawa za a tuna da ke? Da me yawa za a tuna da ke? Bayan ka mutu ka gama rayuwa da mutane, da me za a tuna da ke?